Babu abin da zaka ɓoye ma Allah subhanahu wataala. Allah ya fi kowa sanin me ke cikin rayukanku. A'lamu bima fi nufusikum. Allah yana nufin ya ma fi ku sanin abin da ranku ya kunsa. Kaga ka san abin da ke ranka, to amma duk da haka Allah ya ce ya fi ka sanin abin da ke cikin ranka. Saboda haka yasa mu zauna cikin tsoron Allah a koda yaushe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in takunu salihin, in dai kun kasance na ƙwarai, in dai kun kasance na ƙwarai, Allah ya fi kowa sani. Sai ya ce fa innahu kana lil awwabin gafura, ai shi Allah mai yawan gafara ne ga mai yawan komawa gare shi. Yawan komawa ga Allah shine al-awwabun. Al-awwab shine mai yawan komawa ga Allah. Kasa akwai wanda bai tuna Allah sai ya shiga wahala, baya tuna Allah sai ya shiga wahala. To ana son ɗan adam ya zama baya manta Allah. Idan ya zama baka manta Allah cikin al'amuranka gaba ɗaya, to zaka zama awwabun. Al-awwab shine mutumin da yake yawan komawa ga Allah, baya ɗaukar lokaci kaɗan sai ya tuna Allah, aikinsa ko maganarsa ko wani abu da ya aikata, sai kullum yana ƙoƙarin ya auna da umarnin Allah tabaraka. Wannan shi ake nufi da al-awwab, wanda malamai suke cewa akwai alamar da take nuna ka kai wannan daraja. Allah da yayi alkawari duk wanda ya kai martaba ta al-awwab zai gafarta mishi. Fa innahu kana lil awwabina gafura. Ba sai ka nemi gafaran Allah, in dai kana cikin masu yawan komawa ga Allah, to Allah zai gafarta maka. Akwai alamar da take nuna cewa mutum ya zama na ƙwarai, shine alamar salahiyya. In takunu salihin, in takunu salihin. Dan ba a samu mutumin banza ya riƙa komawa ga Allah, dole sai mutumin ƙwarai. Mai addini shine zaka samu yana yawan komawa ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da ya same shi baya tunanin kowa, da farko sai Allah. Shin akwai yardan Allah cikin wannan abin ko akwai fushin Allah? Komi nashi yana miƙa shi ga Allah, shine al-awwab. To duk wanda ya zama al-awwabun salihin, mutumin ƙwarai. Shi yasa Allah ya fara da maganar in takunu salihin, dan ba a samun al-awwab sai cikin salihai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana alamar yanda zaka gane. Malamai suna cewa idan kai riko da sallar walha babu fashi, to akwai alamar kana cikin al'awwabuna. Wanda ya yi riko da sallar walha ana fatan yana cikin al'awwabu, saboda hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuhafizu ala salati duha illa awwabun. Ba mai iya tsare sallar walha sai awwabu. Ba mai iya tsare sallar walha sai mai yawan komawa ga Allah. Wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa hiya salatul awwabin, sallah ce ta masu yawan komawa ga Allah, waɗanda ba su manta Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka lura koda cikin ofis ne ma'aikatan gwamnati, kaga mutum yana da yar dardumarsa, inda lokacin walha yayi zaka ga ya tashi yayi, to ka lura da kyau zaka ga mai addini ne. Ba mai kulawa da sallar walha, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutumin ƙwarai. Mutumin ƙwarai ko shine wanda ake iya samun al'awwabun daga cikinsu. Shi ko Allah ya yi alkawarin gafaransa ga al'awwabun, wanda Allah bai ce mana sai sun roƙa ba, ko da baka roƙa ba, in dai kana yawan komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah yana gafarta ma laifi. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 1994, da kuma sahihul jami'i sagir, hadisi na 7628.